Yau wannan meeting da za mu yi, wanda ya ƙunshi jami'an tsaro, sarakuna, kuma shugabannin ƙananan hukumomi, sauran shugabanni na jiha masu ruwa da tsaki a kan harkar tsaro. Ya zama wajibi yau mu yi wannan meeting, ko da za mu kai safe za mu yi shi, domin mu tattauna ko matakin da ya dace domin kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu, kuma barin talaka ya je ya noma ba tare da tsangwama ba. Sannan kuna koyo shi ƙoƙarinmu na cewa mu ga yadda za mu kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Wannan mataki za mu ɗauka yau, za mu tabbatar da insha Allah mun ɗauke shi, za mu yi abin da insha Allah zai haifar da ɗa mai ido. Kwanakin baya mun ƙaddamar da kwamitota kala daban-daban waɗanda ke da alaƙa da sha'anin tsaro, wanda waɗannan kwamitota mun riga yau na ba da biya duk wasu haƙoƙansu domin ci gaba da aiki daga gobe. Sannan za mu ƙaddamar da motoci da babura zuwa ga masu tsaron gari kamar da muka yi alkawari da sauran waɗannan kwamitota da muka yi, domin tabbatar da cewa aikinsu ya sawwaƙa kuma sun samu sauƙi wurin gabatar da ayyukansu. Bayan wannan kuma, sanin ku ne cewa jihar Zamfara tana cikin wannan matsala da daɗewa. Don haka dole sai an yi lokaci wa lokaci muna canza yanayi na tako na ɗaukan mataki na tsaro. Mataki na tsaro ba abu ne wanda za ka ɗauka guda ba ka ce ka bar shi ya ci gaba da tafiya. Yadda yanayi zai canza, kuma dole ku canza salo, domin yaƙi ne ake yi. Saboda haka ba za mu rufe hannuwanmu ko mu riƙe hannuwanmu ba, ana kashe al'ummarmu ba dare ba rana, kuma mutanen ba su da sukuni. Don haka za mu ɗauki matakai sabbi wanda ba zan yi bayani ba sai na je wajen da zan ƙaddamar da waɗannan motoci zan faɗi waɗannan bayanai. Amma dai kaɗan daga cikinsu shine za mun tanadi motoci da babura da duka makaman da na dace wanda doka ta ba da dama domin tabbatar da cewa kowace mazaɓa za mu tabbatar da cewa muna da isassun makaman da idan an shigo suna iya kare kansu. Domin ba abu bakin ciki za a ga cewa yaro biyar ya zo cikin gari, garin da za ka ga akwai matashi maji ƙarfi ya kai 2000 ko 3000, amma yaro uku ɗaya sun sai su zo da bindiga su tada gari. In Allah da yanzu haka ba za ta koma faruwa ba. Dole ne mu tashi tsaye mu kare rayuwar al'ummarmu, domin shi ne Allah ya ɗora mana wannan nauyi da kare rayuwarsu da kuma dukiyoyinsu. Mun bi kowane irin mataki na ganin cewa an samu sauƙi, amma har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala bai kawo mana ƙarshen wannan ba. Dole sai mun rinƙa yi muna canza yanayi, kuma mu kanmu sai mun tuba ga Allah da wasu laifuka da muka san muna yi tsakaninmu da shi domin samun sauƙi abin da ke faruwa. Domin duk abin da muke yi, shi Allah ya yi mu sani, kuma yana aiki da zuciyarmu da kuma ababen da muke aikatawa. Don haka dukkanmu masu laifi ne, dukkanmu. Sai mu ƙara tuba ga Allah, domin Allah shi ga tausayinmu, ya ji tausayin talakawa, ya ba mu sauƙi, ya kawo muna tabbataccen tsaro a wannan jiha. Wannan matakai za mu ɗauka, kamar da nace, za mu ɗauki matakai da dama wanda Allah da za a ji su idan mun fita, domin tabbatar da cewa jihar Zamfara dai ta samu sauƙi na tsaro insha Allah. Ina ƙara godiya kira da ni gare ku da kuka zo kuma a tattauna. Kamar da nace, idan ma ba a yi tanadin masauki ba, sarakuna dole za su kwana a Gusau yau da sauran yadda ba cikin Gusau ba, domin yau sai mun kai ƙarshen wannan. Duk wani mai wani abu, to yau sai ya amaye shi, ga sarakuna, ga jami'an tsaro, ga kuma shugabannin ƙananan hukumomi. Idan an gano laifin daga ina ne, to sai mu ga menene gyaran da za mu yi. Saboda haka kowa ya faɗi abin da ya sani da tsakanin shi da Allah a gare shi, da kuma rashin tsaron da aka samu. Su kuma jami'an tsaro abin da suka sani su faɗi, ga sarakuna nan.
Idan akwai wani mai laifi, jami'an tsaro su faɗi. Idan sarakuna sun san wasu jami'an tsaro masu laifi ko kuma ƙananan hukumomi, su ma su faɗa. Kuma da ce yau in Allah da sai mun kai ƙarshen me ke faruwa a kowace ƙaramar hukumar mulki ta jiha, sannan gobe kowa ya koma gida insha Allah. Haka ina godiya, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa tattauna da za mu yi mu samu mafita